رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta 21 ga watan Sha'ban, hijirar manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya daidai da 7 ga watan Mayu 2018 miladiya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki bisa ga ni'imominsa da baiwawakinsa da ba sa kidayuwa. Mafi girma ni'imar musulunci, ni'imar imani, ni'imar shari'a, Allah ya ƙara mana shari'a, da ni'imar lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Muna gode masa bisa ga dama da ya sake ba mu don mu haɗu da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan majalisi da ake karanta littafin Fiqhul Ad'iyyah wal Azkar na Sheikh Abdulrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa rahama. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun shiga cikin gaba ta 17, afdaliyatul Qur'an ala mujarrad dhikr, wadda ke magana dangane da fifiko, muhimmanci da kuma darajar Alqur'ani ga zikiri na yau da kullum, hailala da hauƙala da hamdala da sauransu. Mun kuma karanta a har ya zuwa bagiran da Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ya yi bayani, cikakken bayani, domin ƙara wayar da kai akan matsalar Alƙur'ani shine afdalul zikiri, mafificin zikiri. Domin haka sunan sama daga cikin sunaye guda huɗu na Alƙur'ani akwai azzikir. Alƙur'ani yana da sifofi da yawa, kamar yadda Imamu Suyuti yake faɗi a littafinsa, akwai sifofi da yawa wajen 40 da wani abu, amma sunaye guda huɗu ne: Alkitab, Alƙur'an, Alfurqan da azzikir. Azzikir sai ya zama suna ne na Alƙur'ani. Zikir kuma mufradi ne, jam'insa al-azkar. Littafin da muke karantawa Fiqhul Ad'iyati wal Azkar, sai yake magana akan mas'alar fifiko tsakanin Alƙur'ani da wani zikiri. Mutum ya zauna ya karanta Alƙur'ani da wani ya zauna ya ta astaghfirullah astaghfirullah misali, da wani ya zauna ya ta alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, da sauran nau'o'a na zikiri. Tsakanin wannan da wannan wanne ne yafi? Bayanin da ya gabata a satin da ya wuce ya nuna mana cewa karanta Alƙur'ani shine mafifici, shine afdalul zikri. Sai dai kuma akwai lokacin da zai zama shi kuma an fi zikirin ya fi karanta Alƙur'ani, ko kuma yin wani abun ya fi karanta Alƙur'ani. Shine bayanin da Shekul Islam Ibn Taymiyya yake mana. Malam yake cewa wa qad awdaha hadha Shaykhul Islam Ibn Taymiya rahimahullah wa bayyanahu bayanan wafiyan fi jawabin lahu an hadhihi al-mas'ala. Shaykhul Islam ya bayyana, Allah ya masa rahama, bayani wanda yake cikakke a jawabi gare sa akan wannan mas'ala. Qala rahimahullah: wa tahqiqu dhalika anna al-amal al-mafdula qad yaqtarinu bihi ma yusayyiruhu afdala min dhalika, wa huwa naw'an. Yadda ake a tabbatar da bayani dangane da wannan mas'ala shine aiki wanda aka fi. Al-mafdul ismi suna ne na al-maf'ul, ismul maf'ul. Al-fadil Suna na ismul fa'il. Al-afdal ya zo akan siga ta af'alu tafdil. Idan aka ce ga afdalu, to dole a samu mafdulu. Ga wanda ya fi, to dole a samu wanda aka fi. Domin an haɗa abu biyu ne, ana son a gane wanne ne ya fi. Sai aka ce abu kaza shi ya fi a tsakanin waɗannan guda biyu. To ko ba a faɗi ba, na biyun shine wanda aka fi. Na fata fahimta. To wanda aka fi ɗin nan a wani lokaci zai iya zuwa ya haɗu da wani abu wanda zai tada shi daga matsayin an fi shi ya koma kuma shi ne ya fi wanda ya fi shi a farko. Sai ya zama al'afdalu ya koma al-mafdulu, sannan al-mafdulu na farko ya koma shi ne al'afdalu don ya haɗu da wani abu. Amma ta hanya guda biyu misalai ke fitowa ake gane haka. Ahaduhuma ma huwa mashru'un li jami'in nas. Na ɗaya daga cikin su shine abin da aka shar'anta wa mutane gabaki ɗaya. Wasani ma yakhtalifu bi ikhtilafi ahwalin nas. Na biyu kuma wanda ke sabawa da sabanin hali da yanayi na mutane. Amma al-awwalu, na farkon wanda kowa an shar'anta masa, fa masal an yaqtarina imma bi zamanin aw bi makanin aw amalin yakunu bihi afdal. Ko dai shi al-mafdulu, abin da aka fi, ya zama ya haɗu da zamani, zamanin nan ya yi upgrading ɗinsa, ya canza masa matsayi, ko kuma ya haɗu da wuri inda aka yi shi, ko kuma ya haɗu da wani aiki wanda da wannan zamanin ko da wannan wurin ko da wannan aikin zai samu ci gaba, ya ɗaga daga darajar an fi shi ya koma a matsayin shi ne ya fi abin da ya fi shi a farko. Masalu ma ba'da al-fajr wal 'asr wa nahwihima min awqati an-nahyi 'an as-salah, fa inna al-qira'ata wal-dhikra wad-du'a afdalu fi hadha az-zaman. Yace kamar misalin abin da ke bayan sallar alfajir daidai lokacin da rana ke hudowa, da bayan sallah na la'asar da zuwa lokacin da rana ke faɗuwa, da sauran lokutan da aka hana yin sallah. To a wannan lokacin karatu na Alkur'ani ko kuma zikiri ko addu'a shine yafi da yin sallah. Na fatar ana biye. An ce karatun Alkur'ani shine mafifici, amma idan ya haɗu da sallah ya kuma fi karatun Alkur'anin sallah. To amma kuma a lokacin da aka hana a yi sallah ta nafila, a wannan lokacin kuma karatun Alkur'ani da zikirin da addu'o'in kuma sun fi yin sallah, domin ita sallar a lokacin an hana a yi ta. An san cewa waɗannan lokuta da aka ambata sallar nafila, malamai sun bayanin wato hani na yin sallar nafila a wannan wurin, domin lokaci ne da shaidan yake yin sujjada ko kuma ibadar da yake riya yana yi. Amma kuma an toge sallah ta gaisuwar masallaci, tahiyatul masjid. Haka nan an yi istisna'in sallah raka'a biyu da mai dawafi yake yi bayan yin dawafi a lokacin aikin hajji ko umra, sannan da sallah ta gawa. Waɗannan guda uku malamai suna cewa salloli ne zawatul asbab, suna da dalili. Saboda haka duk sanda mutum ya shigo masallaci ya samu ya yi raka'a biyu tahiyatan lil masjid, ko da ko a lokacin da aka hana nafila ne, domin ita wannan mai dalili ce. Hakan nan idan mutum ya gama dawafi ya samu ya raka'a biyu ko da an hana yin nafila a wannan lokacin, domin mai dalili ce. To amma ga wanda baya da wannan dalilin, yin karatun Alkur'ani ko kuma zikiri ko kuma addu'a shi yafi. Me yasa yafi a wannan lokacin? Saboda zamani, ma'ana saboda lokaci, lokacin da yake nuna cewa yin zikirin, yin karatun Alkur'anin ya fi sallah, saɓanin a ce an haɗa da sallar, domin an ce sallah tunda suna ɗauke da karatun Alkur'ani ta fi karatun Alkur'anin shi kaɗai zalla. Wa kadhalika al-amkinatu allati nuhiya 'an salati fiha kal hammam wa a'tan Waɗanda aka hana yin sallah a ciki, kamar ɗakin wanka, kamar wato garke ko mazauni na raƙuma da wasu sauran wurare. A irin waɗannan wuraren zikiri da addu'a ya fi, domin ba za a yi sallah a ciki ba, ba kuma za a karanta Alƙur'ani a ciki ba. Za mu zo nan gaba mu gani zikirin da ake da zuci da yadda ake yin sa, domin kila wani ya ce ya za a yi a yi zikiri a cikin ɗakin wanka ko makamancin haka da sauransu. Bayanan za su zo a nan gaba, amma dai abin da ake so mu ɗauka a nan shine ba dai mutum zai shiga ɗakin wanka ya karanta Alƙur'ani ba, ba kuma zai shiga ya sallah ba. Saboda haka ta hanyar wurin da za a yi wannan aikin ya nuna fifiko da muhimmanci na zikiri da addu'a a saman karatun Alƙur'ani da kuma saman sallah a dalilin wurin yin aiki. Wa kadhalika aljunubu adh-dhikru fi haqqihi afdal. Hakan nan mai janaba. Kaga wannan ba zamani ba ne, ba kuma bagire ba ne, amma yanayi ne na halin mutuntaka. Mutumin da ke da janaba a jikinsa, shi ya zauna ya yi zikiri shine mafifici da ya karanta Alƙur'ani. Domin tattaunawar malamai da saɓani, a mafi rinjayen zance bai halatta mai janaba ya ɗauki Alƙur'ani ba, domin abu ne wanda ana iya a gusar da shi ba tsawon lokaci, saɓanin jinin biki ko kuma jinin haida. To kaga amma mutum na da janaba ya zauna yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, babu wanda ya hana shi yin haka. Duk zikirin da mutum zai yi a lokacin da yake da janaba ko kuma yin addu'a shine mafifici, domin bai samu damar karanta Alƙur'ani ba. Sallah ma an ba shi damar yayi sallah ne tare da takadirin janabar a jiki, amma kuma da wani abun da ya magance masa idan ba ya iya taɓa ruwa. Misali, mutum yana da janaba ga ruwa, amma sanyi ba zai iya ba shi dama ba don gudun rashin lafiya ko kuma jefa kansa cikin haɗari, ko kuma ma ba ruwan, walam tajidu ma'an fatayammamu. To taimama a nan za ta ba mutum dama ya yi ya shiga masallaci ya yi sallah, amma kuma ana ƙarfafa shi da ya zabura domin ya tsarkake jikinsa domin ci gaba da ibada. Fa idza kuriha al-afdalu fi hali husuli mafsadatin kana al-mafdulu hunaka afdalu, bal huwa al-mashhur. Malam yake cewa idan an karhanta ko kuma an ki aikata abin da yake mafifici domin wata mafsada, don wata ɓanna da ake gudun ta faru, to a wannan lokacin abin da aka fi ya zama shi ya fi abin da aka fi a farko, ba ma ya fi ba, shi ne aka shar'anta, shi ne yake da wato muhimmanci don shi shari'a ta yadda a yi shi a lokacin. Wa kadhalika halur ruku' was sujud, fa innahu sahha 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: nuhitu an aqra'a al-qur'ana raki'an aw sajida, amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb, wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a, faqaminun an yustajaba lakum. A wata ruwaya, wa amma sujudu fa akthiru fihi min ad-du'a, fa qaminun an yustajaba lakum. Haka nan halin ruku'u da sujada, mutum ne yana sallah sai yana kansa na ƙasa wajen sujada, ko kuma hannunsa na akuwawu wajen ruku'u. To a wannan lokacin yin zikiri shine yafi, ba ma yafi ba, shi aka yadda da shi a shari'a bisa ga karanta Alƙur'ani. Ba za a ce karanta Alƙur'ani yafi ba a wannan lokacin, domin mai dan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku saurara, ni an hana ni in karanta Alƙur'ani a lokacin da nake ruku'u ko lokacin sujjada. To me za a yi a ruku'u? Sai ya ce amma ruku'u fa'azimu fihi rabb. A lokacin da kuke ruku'u ku ta yawaita girmama Ubangiji. Tasbihi na girmama Ubangiji shine ake yi a lokacin ruku'u. Ba a yin du'a mas'ala, ana yin du'a ibada, amma ba a yin du'a mas'ala. Wa amma sujudu fajtahidu fihi ko fi du'a, amma in kun je sujada ku yi ƙoƙari ku yi yawaita addu'a. Fa qaminun an yustajaba lakum, kun dace, kun cancanta a karɓa muku a lokacin sujada.
Lokacin da bawa ya kai goshi ƙasa yana sujada lillahi ta'ala, yanayi ne wanda yake kusanta bawa ya zuwa wurin Ubangiji. Yanayi ne wanda kuma ke nuna ƙasƙantar da kai da miƙa wuya ya zuwa wurin Ubangiji. Shi yasa aka buɗe ƙofar yin addu'a, domin Allah Maɗaukakin sarki yana karɓa addu'ar bawa lokacin da goshinsa yake ƙasa. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Sallah gabaki ɗayanta ganawa ne tsakanin bawa da Ubangiji. A cikin dukkan ayyuka na sallah babu sanda mutum yake kusa da Ubangiji irin lokacin da ya kai goshi ƙasa, domin aiki ne wanda munafiki baya iya, aiki ne wanda ba imani a zuciyarsa ba zai iya yayi ba. Shi yasa duk lokacin da mutum ya kai goshinsa ƙasa dan Allah da tsantseni da kuma tsarkin zuciya, to yana kusa da Ubangiji. Wata rana wani mutum ya yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, amma ya ce masa ubayi'uka ala alla akhirra qa'ima, ina maka mubaya'a komai zan yi na musulunci na addini, amma fa duke-duken nan ya ce shi ba zai iya ba, ma'ana ruku'un nan da sujada shi ba zai iya ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'arsa, domin ya san cewa a kwana a tashi hasken imani zai kori shirkar da ke zuciyarsa, sannan kuma shiriya ta addini da yarda da Allah da da'awar da zai ji a bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, zai shiga cikin sahu ya zama cikin masu yin sallah, domin ana karanta masa wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, ya ayyuhallazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Saboda haka aka karɓi bayarsa, a kuma ƙarshe sai gashi cikin sahu masu sallah, masu ruku'u, masu sujjada. Kaga kenan sai yake nuna a cikin sallah babu abin da ke da wuya irin ruku'u da sujjada. Saboda haka kuma a wajen karbawa da gata na Ubangiji sai ya ba mu damar yin addu'a lokacin sujjada, fa qaminun an yustajaba lakum, an cancanta Allah ya karɓa ma bawa wanda yake addu'a lokacin sujjada. Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Malam ya ce wa qad ittafaqa al-ulama ala karahati al-qira'ati fi ar-ruku'i was-sujud. Malamai sun yi ittifaki akan cewa makruhi ne mutum ya karanta alqur'ani a ruku'u ko sujada. Wa tanaza'u fi butlani salati bidhalika ala qawlayn wa huma wajhani fi madhhab al-imam Ahmad. Sun yi jayayya, ma'ana sun yi saɓani akan shi in mutum ya karanta alqur'ani a ruku'u ko sujada mai matsayin sallarsa. Shin sallarsa ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Wasu suna ganin sallah ta ɓaci, wasu kuma suna ganin sallah bata ɓaci ba, ya dai makruhi. Waɗannan kuma su ne wato mazhabobi ko kuma ra'ayi guda biyu a mazhabar Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahama. Wa dhalika tashrifan lil Qur'an wa ta'ziman lahu alla yuqra fi hal al khudu'i wa dhulm. Malam yake cewa malamai sun duba, sun yi tatabbu'i, suka gano menene hikimar rashin ba da damar a karanta alkur'ani a lokacin ruku'u ko sujjada. Daga cikin abubuwan da suka gano suka ce wannan an yi ne domin girmama alkur'ani, domin nuna girma da matsayi na alkur'ani. Sai ba a ba da dama a karanta shi lokacin da aka duka ba zuwa ruku'u ko lokacin da aka duka zuwa sujjada, amma sai aka ce a karanta shi a lokacin da ake tsaye a cikin sallah don a girmama alkur'ani. Kar a karanta shi lokacin da ake wato kaskance, a'a, a karanta shi a lokacin da ake ɗauke da izza a tsayuwa ta mutuntaka. Ina fata an fahimta. Wato ma'ana daga cikin hikimomin na rashin karanta alkur'ani ko hana karanta alkur'ani a ruku'u da sujada, domin daraja da martabar alkur'ani bai kamata a karanta shi a duke ba sai lokacin da ake tsaye, domin darajar littafin yana ɗauke da zancen mai daraja Ubangiji maɗaukakin sarki. Sai ya zama abin da ya fi dacewa shine a karanta shi, a karanta Fatiha da mata ya sara min suwar Qur'an a lokacin tsayuwa, amma lokacin ruku'u da sujada ba Za a yi ba ijlalan wa tashrifan li kitabillahi wa li kalamillahi wa li qur'an al-azim. Wa ma ba'da at-tashahhud huwa halu du'a al-mashru'u bi fi'li nabi sallallahu alaihi wasallam wa amrihi, wa du'a fihi huwa al-afdal. Bayan tahiyya hali ne na addu'a wanda an shar'anta a cikin sallah. Akwai wurare biyu da aka buɗe ƙofa mai sallah yayi addu'a, da lokacin da ake sujada da kuma bayan tahiyya kafin sallah. To wannan dama ce aka ba da, an shar'anta da aikin manzo sallallahu alaihi wasallam da umarninsa cewa mutum yayi addu'a domin za a karɓa masa. Wannan lokacin shine kuma shar'antacce, an fi son yin addu'a a maimakon karanta alqur'ani. Wa kadhalika halu tawaf wa bi arafata wa muzdalifata wa inda ramy al-jimar al-mashru' hunaka huwa adh-dhikru wa du'a. Haka nan lokacin da mutum ke yin dawafi, da lokacin tsayuwar Arfa da Muzdalifa, da lokacin jifar shaitan, babban abin da aka shar'anta a wannan wurin shine yawaita zikiri da yawaita addu'a, tare da ya halatta karanta alqur'ani, amma mafifici shine yawaita zikiri, domin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innama ju'ila tawaf bil bait was sa'i bayna safa wal marwa wa ramyul jimar li iqamati dhikrillah. Dama babban dalilin da yasa aka ce ayi dawafi, aka ce ayi sa'ayi, aka ce ayi jibar shedan, dan a tsaye da zikirin Allah, a ambaci Allah. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. Idan ka dubi aikin haji daga farkonsa zuwa ƙarshe, idan zuciyar mutum ta jahilta ko mai bin kwankwanto ne don gano hikimar abubuwa, to sai a kai ƙarshe mutum ya kasa gane wai menene ake yi. Daga lokacin da mutum ya zo daidai da ɗakin Allah mai alfarma, ya zo ya fara ɗawafi daga daidai inda Hajar Aswad yake, ya gewaya ya zo inda ya fara ɗaya ke, ya yi biyu, ya yi uku, in ya kai bakwai sai ya je ya raka'a biyu a bayan makamu Ibrahim, in ba cunkoso, in kuma da zahama da inda ya samu. Daga nan sai ya je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya hau dutsen Safa, abda'u bi Safa, abda'u bima bada'a bihi Allah, inna Safa wal Marwa, ya tafi zuwa Marwa, sannan ya dawo Safa. Daga Safa zuwa Marwa ɗaya kenan, daga Marwa zuwa Safa biyu, kaga zai fara a Safa zai kare a Marwa, bakwai. Sai ka ce to me ake yi, menene hikimar? Babban hikimar sai hadisi ya ce li iqamati zikrillah, don a tsaida zikirin Allah. Iyaka abin da ke ciki kenan. Shi yasa a cikin ayoyin hajji zaka ta jin maganar zikiri, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat fa idza qadaytum min arafatin fadhkurullaha, ko sannan fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Zikirin Allah ne ai tai a wajen tawafin nan, zikirin Allah. In ka samu dama ka je Hajar al-Aswad ka sumbata, zikirin Allah. Ba abin da zaka tsoro, ba wani nono, nonon yar ma'aiki da suke cewa wannan kuma la asla lahu wa ma anzalallahu bihi min sultan. Da yawa wasu suna matsa maka su ce za su je su tsotso. Musulunci ya ce idan da dama ka je, in ba dama kar ka je ka tsotso wahala, domin ka je za ka sha wahala. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, da ya zo yana dawafi, da ya zo wajen Hajar al-Aswad ya ce wallahi inni la a'lamu annaka hajaran la tanfa'u wa la tadur, walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltu. Shikenan ya ce wallahi na san kai dutse ne, ba baka amfanarwa baka cutarwa. Me yasa to kake yi, me yasa zaka sumbace shi ya Umar? Yace dan na ga manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, inda ban ga yayi ba da ba zan yi ba. Kaga kenan da yawa a cikin akwai ayyuka na addini abin da ake so cikin mutaba da kuma ka bibiyi abin da manzo sallallahu alaihi wasallam, sawa'un ka san hikima ko baka sani ba. A wajen jifar shedan shi ma babban abin da ake so iqamatu zikrillah, shi yasa ake kabbara a wajen jifa. Ɗan tsakon kwani ake cewa mutum ya sama ɗan ƙananan duwatsu ya ɗiba ya je ya jefa. In ka je za ka ga fila ce Ne aka yi aka gewaye, sai akwai fila a tsakiya. In ka jefa ta bugi filar ta fada cikin kewayen yayi. Idan ka jefa bai bugi filar bai fada kewayen yayi. Amma in ka jefa yadda filar gimshikin kenan ya waje bai yi ba, sai ka sake. Kana jefawa kuma kana ambaton Allah, shi kenan hikimar. Ba wai shaidan ɗin ba ne. Wasu in sun je da mummunan zance da zagi, dan ka ci kaza kaza ka shaidan ɗin ne wasu ke jefa. Wasu manyan duwatsu ma suke ɗauka. Saboda haka in kana cikin masu tafiya, in ka je ka yi hattara, kana jefawa kana sauna kana kallon baya, don in ba haka ba za ka ji gungumen dutse a kanka. Kai kana jifar shaidan, shi kuma wani ya jefe ka, kai ne shaidan ɗinsa. Wani ma in ya kasa samun abin da zai jifa shi, takalminsa zai cire. Yana hurji da jan ido da kumfan baki da jijiyoyin wuya, ya haɗu da maƙiyansa, maƙiyin babansa, maƙiyin kakansa, yau sai fa ya ga abin da zai raba su da shi. Kaga kuma ba shaidan ɗin ba ne. Me hikimar da iqamati zikirillah? Zikirin Allah shine abin da ake so a yi. Duk abin da ke cikin aikin dan zikirin Allah. To kaga a lokacin jifar shaidan, zikirin Allah nan da ake yi ya fi karanta Alƙur'ani. Na fata an fahimta. A lokacin Safa da Marwa, zikirin Allah mashru' da ake yi ya fi karanta Alƙur'ani. A lokacin ɗawafi, duk da yake ba a samu keɓantaccen zikiri ba in ba tsakanin rukunul yamani da hajarul aswadi ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci wurin da karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To in ba a nan din karanta wannan yafi, amma kuma sai ka dawo kuma ka gane cewa rabbana atina fid dunya hasana a ina take kuma alqur'ani, kaga an samu haɗuwa a nan. Saboda haka wannan yana nuna mana akwai wani zamani ko akwai wani bagire wuri kenan, ko kuma akwai wani yanayi ko hali ta yadda zikirin Allah zai fi karanta alƙur'ani ko kuma zai fi yin sallah, kamar yadda bayani ya gabata. ثم ذكر رحمه الله النوع الثاني، وهو أن يكون العبد عاجزا عن العمل الأفضل، إما عاجزا عن أصله كمن لا يحفظ القرآن ولا يستطيع حفظه، كالأعرابي الذي سأل النبي صلى الله عليه وسلم، أو عاجزا عن فعله على وجه الكمال مع قدرته على فعل المفضول على وجه الكمال، إلى أن قال. Sannan Shekul Islam Ibn Taymiyya ya faɗi nau'i na biyu. Nau'i na biyu shine a lokacin da bawa yake gazawa na ya aikata abin da ya fi, ko dai ya kasa yin asalin abun, ko kuma ya kasa yin shi abin da aka ce a yi a lokacin. Sai ya ba da misali kamar mutumin da baya iya haddace Alkur'ani, an yi an yi ya laƙanci ko da a surori ne gajejeru, an yi an yi ƙwaƙwalwar ta ƙi ɗauka, bakin ya yi nauyi, ya yi ƙarfi, ana tabbata da yana da wata daban, ba haka ake cewa ba, an yi an yi ya ɗauka, bakin ya ƙi ɗauka. To kaga wannan ya za a yi da shi? Sai wani balarabin ƙauye, satin da ya wuce mun karanta, lokacin da ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasa yadda zai yi karatun Alkur'ani a sallah, me zai yi? Sai ya ce masa ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. To kaga a wannan wurin shi tunda ba zai iya ba, zikirin ya fiye masa, domin ko bai zikirin ba, ba zai iya wancan ba. Na fatar fahimta. Haka nan kamar mutumin da baya iya yayi sallah saboda yanayi na rashin lafiya ta kai ta kawo, ko kuma yanayi na uzurin gashi a sama, lafiyar shi lau, amma yana tafiya ya ɗan keta wani daji, sai ga kura ko ga zaki, Allah ya tsare, wurin gudu sai ya haye ice sama, yana sama lokacin sallah ya yi, ya za a yi?
Ne ya nemi ruwa ya yi alwala ya yi sallah, in bai samu ruwa ba ya taimama ya yi sallah, ko ya zai yi? Kaga a irin wannan lokacin duk zikirin da ya sani na duniya ya sai zo masa. Yana in yi idonsa ƙasa ga kura. Ka san mutum ya fi tuna Allah in yana cikin Allah ya sauwaƙe. Wa idza masakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyya. To a wannan lokacin malamai, Allah ya saka masu alkhairi, a littafin fiqh da dama sun tattauna. Wasu suka ce yayi sallah a makalkale a jikin iccen da yake. To kaga kuma sallar ba maganar ruku'u, balle sujjada, balle zama, balle sauran abubuwa. Karatun ma ai za a an yafe masa rafkanuwa a ciki, ko ba haka ba? Maganar duk abin da ya samu dai ya karanta a lokacin dai ai yana cikin yanayi wanda yake na ban damuwa. To a nan sallah ta farilla kenan. To sallar nafila ba, sai ce a lokacin luha yayi, ko kuma lokacin wani lokaci da ya saba yin nafila yayi, bari ya sauko ya yi nafila. Zikirin da zai yi a sama ya ta cewa subhanallah, astaghfirullah, ya ta yi har Allah ya kawo mai mafita, ya fi ya sauko ƙasa ya yi sallah. Hasali ma saukowarsa ƙasa ya yi sallah akwai alamar tambaya, don Allah zai tambaye shi, don ya shiga cikin masu gilma rayuwa cikin halaka, ya saba ma ka'idar wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ina fatar an fahimta. Saboda haka a irin wannan mutum in ya kasa, to sai ya yi abin da yake iyawa akan haƙƙinsa, kamar yadda manzo ya baiwa wannan balarabin ƙauye, manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi mafita. Malam ya ce walaysa kullu ma kana afdalu yushra'u li kulli ahadin, ba kowane abin da yafi ba ake shar'anta ma kowa. Eh, kaza yafi, amma ana kuma la'akari da halin mutum a yanayin yin. Ba kowane mutum ba ne yake zama dole ko kuma yafi ya ɗauki abin da yafi. Bal kullu wahidin yushra'u lahu an yaf'ala ma huwa afdalu lahu. Kowane mutum an shar'anta masa ya aikata abin da yafi masa, abin da yake iyawa. Fa minan nasi man takunu sadaqa afdalu lahu min as-siyami wa bil aksi. Daga cikin mutane akwai wanda ya ba da sadaka shi ya fi gare sa da ya yi azumi. Hakan nan akasi, akwai wanda kuma ya yi azumi ya fi da ya ba da sadaka. Wa in kana jinsu sadaqati afdalu, duk da yake jinsin sadaka shine mafifici. Wa minan nasi man yakunu al-hajju afdalu lahu min al-jihad. Daga cikin mutane akwai wanda gara yayi aikin haji da ya je jihadi, tare da kasancewar jihadi ya fi lada da daraja a wurin Ubangiji bisa ga aikin haji. Kamar mata, aikin haji ya fi masu domin shi aka shar'anta masu bayan jihadi ba. Wa kaman ya ajizu anil jihad, kamar mutumin da kuma saboda uzuri ko lalura baya iya yin jihadi, to a wannan lokacin ya je ya aikin haji ya fi masa ya je ya shiga cikin jihadi don ba zai iya komai ba. Misali na farko ya yan uwa, haka Allah Ubangiji ya halitto mutane kowa da abin da yake iyawa, kuma kowa da abin da ya fiye masa, kuma kowa da abin da shi ne ya dace ya yi ba wani abu ba. Akwai mutumin da ya ba da sadaka shi ya fiye azumi. Ana neman wani babban abu da za a yi a addini, to da an je wajensa an san shi za a samu dukiya a wajensa. Shi ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake isar da addini sai Allah ya haɗa masa nau'i na mutane daban-daban a gefensa, zaɓaɓɓu a cikin al'umma, masu girma, masu daraja, kuma masu duk abin da ake buƙata. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yarda da su. A cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam idan ana neman mutum mai sanyin hali, mai sauƙin mu'amala, mai zuciya, mai karɓar bakuncin dukkan abin da ya zo ba tare da kauce ma nassin Alkur'ani da hadisi ba, Sai a je wurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Idan ana neman mai fassarar mafarki, sai a je wajensa. Idan ana neman mai gyara wa mutane zama, mai saita kwakwale, mai gyara tsari, wanda bai ɗaukar wasa, wanda ba isgilancin mutum ba ko shaidan na saunarsa, sai a je wurin wa? Usman ɗan Affan. Wargi wuri yayi ko ba haka ba? Idan ana neman mutum wanda yake masani, mai imani, kuma ana da wani babban capital project na musulunci, sai a kira Usman ɗan Affan. Sai ya zo ya yi nashi, ya yi na marashi, ya haɗa gaba ɗaya. Misalai na aikinsa suna da yawa. Usman ɗan Affan babban ɗan kasuwa ne. An yi rashi na abinci a garin Madina. 'Yan kasuwa suna neman abin da za su saya don sayar, babu. Shi kuma ya yi oda, ga kayansa, laftu, haja da yawa sun zo, ya zo bakin gari saboda ana buƙata, ba amma bari an kawo ba, aka bi shi bakin gari. Ga kaya na abinci da nau'i daban-daban sun zo. Masu saya daga wurinsa suka ce, "Nawa za a sayar mana?" Ya ce, "To ku saya in ci." Suka taya, ya ce, "Albarka." Suka ƙara, ya ce, "Albarka." Suka ci gaba da ƙara kuɗi yana albarka har suka kai makura. Suka ce, "To daga yanzu Usman ɗan Affan, ba za mu iya ƙarawa ba, kuma babu wanda zai iya sayan kayan nan fiye da yadda mu muka saya. Wai ma kana tunanin akwai wanda ma zai iya saye ne? Wa ma ke da kuɗi a garin in ba mu ba?" Ya ce albarka, bai sayar ba. Ya ce to shikenan. Suka ce to shikenan, a shiga da kayan gari mu gani wa zai saya. Ana shiga da kayan abinci garin Madina, ya ce a raba matalakawa fi sabilillah, da capital ɗin da profit ɗin da uwar kuɗi da ribar duka gabaki ɗaya, kundun bala gobe ta bakanta. Ya ce Allah zai ba shi riba fiye da waɗannan. To kaga musulunci na takama da ire-iren waɗannan, domin in ana da babban project na yi, akwai irin su Abdurrahman na Auf suna nan. Idan ana neman masana masu ƙira'a, karatun Alƙur'ani ka ji zalla kamar wahayi na sauka, samu irin su Ubayyu ɗan Ka'ab, samu irin su Abu Musa al-Ash'ari, samu irin su Mu'az ɗan Jabal. Abu Musa al-Ash'ari da Manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ya je dan ya ji karatu daga wajensa. "Karanta mun Alqur'ani." "In karanta maka Alqur'ani kuma kai aka sauko?" Ya ce ina son in ji shi daga wajen wani. Ya karanta mai farkon Suratul Nisa har sai da ya kawo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, fa fadat ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idanun manzo suka zubda hawaye, suna yana kuka. To kaga wanda ya karanta dan manzo ya ji, kaga gwani ne ai, gwani na gaskiya, ba gwanayen mu na zamani ba. Idan ana neman waye masanin ilimin gado, sai a nemo su Zaid ibn Thabit. In ana neman wanda ya sha fiqhu ya koshi, sai a nemo su Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa. Idan ana son a samu waɗanda suka shiga suka fita, suka san baki da fari da bayani na Alƙur'ani, sai a nemo wa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. In ana neman jarumi a fagen daga, mai sarawa jini ya takobi ya wuce kafin jini, Aliyu dan Abi Talib. Kaga kowa da ranarsa, kuma kowa sai ya yi abin da shi ya fi. Haka ya kamata al'umma ta tafi. Yanzu ba za ka tashi ba ka tafi har Kano misali, ka je gidan Aminu Dogo, Aminu Ɗantata, ka ce ka zo fatawa sallah ka ta ɓaci, ana neman ƙabliya za ka yi ko ba'adiyya. Kai dai faɗi abin da ya kawo ka. Ko Ko ba gaskiya ba? Ka je wajen ɗan tata kana neman bayani kan sallah ko kuma wata fatawa ta addini ko wani mene, wala Allah zai iya bada, amma shin fatawar addini yake ko fatawar abubuwa? Ka kowa da nashi, kowa da aikin da zai. Shine sai malam yake ce mana a lokacin da musulunci ke buƙatar ka bada sadaka, kada ka tauye ka ce a azumi shi ma sadaka ne. A'a, sadakan nan dai ita ce, kuma shine zai nuna bambanci da gogobiya na mutane. Alqur'ani ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kowa da irin baiwar da Allah ya masa. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ai an samu shakawa, masu kuɗi suna rigonge suna yin aikin alkhairi, da su ake sallah, da su ake azumi, da su ake zakka, da su ake, in an gama kuma su je suna da kuɗi su yi gaba. Talakawa suka kawo koke. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ba talakawa wani abu, hanya ta sadaka domin kishin su. Ya ce ku sani kowace kabbara, kowace hamdala, kowace kaza, kowace kaza, duk kun yi sadaka. Suka samu suna murna, su ma sun samu abin da za su wato shiga competition ɗin su samu nasara. A kwana a tashi kuma masu kuɗi bayan wancan suka gane wannan, tunda addinin Allah ne ba a halin a ɓoye. Talakawa suka sake dawa da koke. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falalar Allah, Allah yana ba da ita ga wanda ya so. Saboda haka kowane lokaci abubuwa suka zo ga su a gabanka, ka dibi wanne ne mafifici, ka kuma dibi wanne ne musulunci yake so, wanne ne kuma za ka fi samun wato kusantar Ubangiji da yardar Ubangiji idan ka aikata haka. Malam yake ce mana sun makala idza urifa hadha fa yuqalu al azkaru al mashru'a fi awqatin muta'ayyana. Idan an gane wannan sai mu fahimta cewa zikiri wanda aka shar'anta yana bambanta a wajen daraja da girma da kuma matsayi a wurin Ubangiji a lokuta ayyanannu daban-daban. Misali an yuqal inda jawabin mu'adhdhini huwa afdalu min alqira'ati fi tilka al-hal. Kamar lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, kayi abin da aka ce kayi a lokacin da mai kiran sallah yake yi shine yafi daraja da yadda da tsada da kuma lada a wurin Allah bisa ga karatun Alkur'ani. Ana ta kiran sallah kana karatun Alkur'ani, wai kai takamar ka karatun Alkur'ani ya fi komi. To a wannan lokacin ka faɗi, ba kai daidai ba. Tsaya da karatun Alkur'ani, maimaita abin da mai kiran sallah yake yi, sai fa wajen hayya ala sala kamar yadda hadisi ya nuna, in an gama sai ka ci gaba da karatunka na Alkur'ani, domin a wannan lokacin wannan zikirin shi ya fi daraja bisa ga karanta Alkur'ani. Wa kadhalika ma sannahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima yuqalu inda as-sabah wal masa wa ityan al-madja huwa muqaddamun ala ghayrihi. Haka nan abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta a zikirin safe da zikirin marece da kuma abinda ake faɗi in mutum zai kwanta, wannan lokacin wannan zikirin ya fi lada da matsayi bisa ga karanta Alkur'ani. Wa amma idza qama min al-layli fal qira'atu lahu afdalu idza ataqaha. Amma idan mutum ya tashi da daddare, to ba abin da ya fiye masa irin qiyamul layli. Idan ya shiga qiyamul layli zai sallah kuma ya karanta Alkur'ani, domin ita ce mafi muhimmanci, ita kuma ke da lokacin a wurin idan ya samu dama. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa illa falyamal ma yutiqu. Idan mutum kuma baya iya yin sallar ko baya iya yin karatun Alkur'ani, to a wannan lokacin kuma sai halinsa ya canza masa hukunci, sai yayi abin da yake iya. Wassalatu afdalu minhuma, amma sallah ita ce mafificiya. Mutum ya tashi da daddare ya zauna ya ta karatun Alkur'ani, aiki ne mai kyau, mai daraja, mai lada. Mutum ya tashi da daddare ya ta istighfari, aiki ne mai kyau, mai lada, mai daraja. Sai dai ya yi sallah duk tafi su, mana ya tashi ya ƙiyamun laili, domin in ya ƙiyamun laili ya haɗa abu uku, amma in ya karanta Alkur'ani ya haɗa abu biyu, idan ya yi zikiri ya haɗa abu ɗaya.
Ina fata an fahimta. In mutum ya zauna yana astaghfirullah, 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 me yake yi? Zikiri, la ghair. Idan ya buɗe Alqur'ani yana karantawa, me yake yi? Yana karanta Alqur'ani kuma yana mai zikiri. Kaga biyu kenan. Amma in ya tashi yayi sallah, kaga na farko yana sallah, na biyu kuma yana karanta me? Yana karanta Alqur'ani, sannan na uku yana me? Yana zikiri. Saboda haka tafi inda mutum yana da damar yin hakan. Wannan kuma ya yan uwa ga zikiri ba wanda yake an samo daga bakin da bai karya, daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba abin da aka kwaso wanda bai da asali ba. Mutum ya zauna yana cin dare da wani tarin tasbaha a gabansa don ban tsoro, don barazana. Wata rana wani dan uwa ya taɓa zuwa a nan masallacin shekarar itikafi, a gabansa za ka ga wani tarin abu, daga nesa za ka aza gyaɗa ce ya tara, amma wai wata tasbaha ce mai 3,000 zaune yake kuma yana zarar idanu yana ja. Kaga sai yana barazana ga waɗanda ba su shigo gari ba, ga 'yan ƙauye za a ce kai lallai akwai aiki. To wannan kuma kaga ana gudun riya ta shigo cikin aiki. Maganar aiki da tasbahar ko rashin aiki da ita ba wannan ba, amma yi mutane na kallo, ka keɓance wuri ka tara wani abu. Sannan kuma mafi yawan waɗanda ke yin wannan za a ga suna yin wani zikiri ne wanda an ce masu su yi ga adadinsa. Irin da ake cewa a karanta ya laɗifu so 129, za ka yi ta ji a masallacin juma'a, an gama sallar juma'a a karanta ya laɗifu ƙafa 129. In ma za ka karanta kafin ka yi 10 ko 20 an sake maka wani assignment ɗin, sai kai mamakin yaushe su haka suka cinye 129, a ce maka ga wani abu kuma. To kaga da yawa mutane in aka ce a yi addu'a a bi irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sai suna ganin kamar ba addu'a ba ce, ko kuma kamar ba za ta cimma nasara ba, kuma ba za ta kai ga gaci ba. A in mutum ya ce ka ba shi addu'a, abin da yake so ka ce to tashi cikin dare kai istighfari 10,000, 11,000, suna ɗan ƙarawa da mara. In ka yi 11,000, sannan ka karanta kaza so 113,000 misali, sannan ka yi kaza so 77, ka yi kaza so 50 da kaza, komi dai a haɗa maka abubuwa wanda ko ina in ka gani za a ga cewa lallai wannan in aka haɗa za ku a wuce. Tun ya zauna ya hana idonsa bacci kuma bai ce komai ba, bai yi komai ba, domin ya bar hanyar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Saboda haka mu tsaya ga yin abin da yake mafifici a wajen duk lokacin da muka tashi domin karanta wato al-azkar. ولهذا نقلهم عند نسخ وجوب قيام الليل إلى القراءة. Malam yake cewa saboda haka Ubangiji ya ciratar da mutane a lokacin da aka shafe hukuncin wajibcin sallah da dare. A farkon musulunci qiyamul laili wajibi ne, amma lokacin da aka shafe wajibcin sai aka ce to wanda ya samu yayi, wanda bai samu ba kuma ya karanta abin da ya sauka na Alqur'ani. A cikin suratul Muzammil, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. A ƙarshe sai Ubangiji ya ce alima allan tuhsu fataba alaikum faqra'u ma tayassara min alquran. Kenan in ka samu dama yi sallah dan tafi, amma in baka samu ba karanta ma tayassara na alqur'ani. Wa bi hadha at-tahqiq alladhi dhakarahu Shaykh al-Islam rahimahullah yatabayyanu al-qawl al-fasl fi hadhihi al-mas'ala al-'azima. فتلاوة القرآن الكريم هي أفضل الأذكار، ومقدمة على التسبيح والتحميد والتكبير والتهليل والدعاء والاستغفار وغير ذلك من الأدعية والأذكار. Da wannan bayani na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, muke gane zance filla-filla dangane da wannan mas'ala mai girma. Saboda haka karatun Alƙur'ani Shine mafifici a cikin dukkan zikiri, kuma shi ake gabatarwa akan tasbihi ko tahmidi ko takbiri ko tahlili ko kuma addu'a ko kuma istighfari ko makamancin haka daga cikin addu'o'i da kuma al'azkar. Illa anna hunaka halat mu'ayyana, sai dai akwai wasu halola waɗanda suke ayyanannu, taqtarinu bil amal al fadil yakunu biha afdal min ghairihi. Waɗannan abubuwan, wato tahmidi da takbiri da istighfari,